Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙudiri kashi na 19. Kowa ya amince da hakan, amma banda Yafinda da 'ya'yanta waɗanda suka yi alwashin kaiwa gaba don karɓar haƙƙinsu. Taro kuma ya watse, kowa ya kama gabansa. Yusuf ya kalli Larai wacce fuskarta ta nuna zaƙuwa tana son ta je ta huta. Idan an duba tana da gaskiya. Ta ce da shi, ina ga fa ta kwanta ne, don na daɗe ina buga ƙofar amma bata amsa ba. Yusuf ya gyaɗa kansa ba don ya amince da hasashen Larai ba, sai don ya ƙyale ta kawai ta je ta huta. Shikenan, je kiki aikin ki, zan ɗauka daga nan. Ta yi masa godiya sannan ta koma ɓangaren da aka ware mata ɗaki a cikinsa. Ya ƙura a ƙofar ɗakin Asiya idanu wadda ke rufe gam. Kwanaki 2 kenan tun dawowarsu daga taron da aka yi shi da ita basu zauna na minti 5 ba. Asali ma tun daren jiya rabansa da ya ganta. Ya miƙe tsaye ya shiga ɗakinsa. Ya san abin da ya dace ya yi. Dole ne ya gana da ita a yau, don kuwa ya san ba kwanciya bacci ta yi ba. To wani irin bacci ne za ta fara tun ƙarfe 8 na dare? Ya shiga ɗakinsa ya nufi ƙofofi biyun da suka yi hannun riga da juna. Guda ɗaya na shiga ban ɗaki ne, guda kuma kai tsaye zai shiga ɓangaren saka kaya na ɗakin Asiya, wato closet. Bai taɓa amfani da ƙofar ba, don kuwa damar yin hakan bata samu a gare shi ba. Ya tuno da irin jayayyar da ya yi da Sadi a lokacin da ya bayar da shawara a fasa ƙofar a wajen. A cewar Sadi, kyanta shi da matarsa su riƙa shiga da fita ba tare da sun fito falo ba, wai hakan romantic ne. Shi dai Yusuf bai ga romantic a nan ba, ya dai amince ne a wancan lokacin don Sadi ya ƙyale shi. Har yanzu ma bai gani ba, tukunna. A ƙasa ya iske Asiya bayan ya shiga ɗakinta. Ya mata sallama, ta ɗago fuskarta wadda ke manne da gwiwarta, idanunta cike da tsoro da fargaba da kuma mamaki. Tana kallonsa kamar kunnuwansa sun fi girma fiye da tsawonsa, ko kuma ƙaho ya tsiro masa da fuka-fukai. Cikin tsananin kaɗuwa ta tambaye shi, ta ina ka shigo? Ya ɗan yi murmushi sannan ya zauna a gabanta shi ma a ƙasan ya amsa, ta ƙofa. Ta yaya aka yi hakan bayan na kulle ƙofar? Ta ƙura ƙofar idanu sannan shi. Ganin fargabarta ya sa shi neman hanyar da zai kawo mata sassauci ya ce, idan Allah ya sa aka rufe maka wata ƙofa, sai ya buɗe maka wata ƙofar daban. Ta sake kallon ƙofar ɗakin, har lokacin mukulli na nan saƙale a jikinta. Ya gyara murya ya ce, kwantar da hankalinki, akwai ƙofa da ta haɗa ɗakina da naki a closet. Ta nan na shigo, don kuwa na turo Larai ta kira ki har sau 4, amma kin ƙi amsawa balle ki fito. Kina ganin hakan ne zai kawo mana maslaha? A wannan lokacin ne ga ruɗani da kaɗuwa sun gushe daga idanunta, ƙunci da ɓacin rai kuma sun maye gurbinsu. Ta kife fuskarta sannan ta nisa. Ba amsa ba ne. Ta ɗago ta kalle shi, don ban san abin da zan ce ba. Ƙwaƙwalwata a birkice take, zuciyata a cikin ruɗani. Ban san ta yadda zan fara ba. Ya ƙara tausaya mata ganin irin rikicin da ke cikinsu da rauni. Ƙiris ya rage ya jawo ta zuwa jikinsa har sai wannan ƙuncin ya gushe. Amma yin hakan ba zai taimake su a wannan lokacin ba. Ya ce da ita, shi ne kika ɓoye kanki? A ganin ki yin hakan ya fi? Addu'a nake don neman jagoranci da yarda Allah na. Duk abin da ya zaɓa min zan karɓa da hannu biyu. Ya sauke muryarsa sosai. Amatullah ba mutuwa ta yi ba. Ta kawar da kanta daga fuskarsa ta ce, na sani, amma gobe za ta je wajen kakarta. Ya haɗiye yawu amma maƙogaransa a bushe yake. Tunda Mariya ta haifi Amatullah bai taɓa rabuwa da ita ba, ko da kuwa na awa guda ne. Nan ma sai dai idan aiki ne ya nisanta shi daga gare ta. Ya tuna ranar da ya mata huɗuba da irin sadaukarwar da ya yi domin ta. Amma a ce wai za a raba shi da ita? Ya san tilas Asiya ta ji zafin rabuwarsu, amma bai kamata ta ga kamar rabuwar ba za ta dame shi ba. Ya nisa tare da miƙewa tsaye ya ce da ita, idan tunaninki barin Amatullah gidan nan ke kaɗai ya shafa banda ni da Umma, to ban san me zan ce miki ba. Don haka ki ci gaba da tunaninki, ki kuma aiwatar da duk abin da zuciyarki ta raya miki. Ni na yarda da ƙaddara, na yarda Allah shi ke hana ka ya kuma baka a duk lokacin da ya so. Na yarda da jarabawar da ya sako min, ina kuma roƙonsa da ya nufe ni da ci. Da wannan ya koma wurin da ya fito don babu amfanin zuwansa ɗakinta ko kuma neman maslaha. Asiya har yanzu bata amince da matsayinsa a mijinta ba, shi kuma ba zai tilasta mata ba. Da gaske yake ta aiwatar da tunanin da zuciyarta ta yi mata, idan hakan zai kawo mata sukuni. Ya amince da ƙaddara, ya yarda da hukuncin Allah a kansa, don kuwa ya san Allah ba zai ɗora bawansa abin da ya fi ƙarfinsa ba. A lokacin ya shirya wa zuciyarsa juriya mai tsanani, juriyar rashin Amatullah da kuma juriya mafi girma da zai taɓa fuskanta a rayuwarsa, wato rashin matarsa a bar ƙaunarsa, ko ta san da hakan ko bata sani ba. Asiya tana ganin ya bar ɗakin amma kamar wacce aka manne ta da gam. Bakinta a buɗe tana yunƙurin kiran sunansa amma muryarta ta maƙale. A hankali ta ji saukar hawaye akan kuncinta. Ta ina za ta jefa kanta? Da gaske take yi, bata san madafa ba. Shin yaya za ta yi?
Zuciyarta sai bugawa take da ƙarfi. Yanzu meye abin yi? Don ko ya zama tilasta bashi haƙuri. Ta san yayi sadaukarwa don riƙe Amatullah, an dai fi ƙarfinsa ne kawai. Ta jagoran numfashi sannan ta fidda iska ta bakinta sosai. Zama haka ba zai mata ba, balle nutsar da kanta cikin kogin tunani. Hankalinta ya kai ga ƙofar da ta haɗa ɗakunansu, ƙofar da ya shigo ta ciki, wadda za ta kai ta zuwa nasa ɗakin. Ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskar ta fes, sannan ta je bakin ƙofar ta tsaya tana kallon ta na tsawon lokaci. Tun zuwanta ɗakin ranar da aka kai ta, Muhibba ta damu da sansanin ƙofar mecece. A lokacin a kulle take, don haka suka watsar da bincikensu. Tsawon zamanta kuma a cikin gidan gaba ɗaya hankalinta yana kan Amatullah ne. Bata taɓa kawo ranta ƙofar za ta kai ta ko ina ba. Haka kuma bata damu da sanin abin da yake ɗaya ɓangaren bangon ba. Ta shiga shawara da zuciyarta. Shin ya dace ta shiga yanzu ne ko kuwa bari za ta yi sai da safe ta yi masa magana? Wa ya ga goben? Ta kwaɓi kanta. Idan har ta bari sai gobe, ba lalle ne su haɗu da safe ba. Sannan idan aka karɓi Amatullah, magana ba za ta yi tasiri ko amfani ba. Haka kuma Hausawa sun ce da zafi-zafi akan daki ƙarfe. Don haka komi ta fanjama fanjam. Ta kai hannu ta buga ƙofar. Da farko a hankali, daga baya kuma da ɗan ƙarfi har sau uku. Tana yin hattara kar ta ja hankalin sauran mutanen gidan zuwa ga abin da suke ciki, sai dai shiru ba amsa. Gabanta ko sai dungure yake yi. Ko dai ya yi fushi ne? Ta sake ƙwanƙwasawa, nan ma shiru. Ta ja numfashi, wata zuciyar na raya mata kanta koma kawai. Wataƙila ma ya sake kulle ƙofar, ko ma ya kwanta bacci, don haka ɓata lokacinta kawai take. Za dai ta shiga, wata zuciyar ta faɗa mata. A halin yanzu da Ama za ta bar su ya zama dole ne ta san matsayinta. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ta riƙa kaucewa hanyarsa kenan kwanaki biyun da suka gabata. A yanzu kam ya zama dole su yi magana a kai. Ta sa hannu ta murɗa ƙofar. A buɗe take. Ta saka kai tare da sallama a hankali, gabanta na dum dum dum. Ɗakin babu haske sosai sai na fitilar gefen gado. Hakan ya ba da haske mai saka mutum ya ji sukuni a cikin zuciyarsa. Sanyin iya kwandishan ne haɗe da ƙamshinsa ya fara mata lale kafin idanunta suka sauka akan abubuwan da ke cikin ɗakin. Makeke ne ya fi nata girma. Yana ƙunshe da gado irin nata na ƙasar waje, wato royal bed, amma nasa baƙi ne. Wardrobe ɗin gadon yana ɓangare daban haɗe da madubi. A wani gefe kuma tebur ne da kujera. An zuba takardu a kansa da kuma laptop da ke ajiye a gefen takardun. Akwai talabijin babba a liƙe a jikin bango wadda take a kunne da tashar labarai ta Turawa. Sai gefe guda kuma da ke ɗauke da takalmansa gari guda, duk kuma masu tsada. Manyan tagogi ne ke fuskantar junansu, sun sha labule masu kyawu da tsari. Bayan ta gama kallo ne ta nisa, zuciyarta ta ci gaba da gudu da sauri. Bata taɓa shiga ɗakinsa ba a tsawon watanni 4 da sati 1 da suka wuce. Sai yau. Ɗakin ya yi nuni da yanayinsa da halayyarsa ta nutsuwa da kima da kuma ɗabi'arsa ta son tsafta. Ta yanke shawarar komawa ɗakinta tunda bata gan shi a ciki ba. Wataƙila fita ya ta ɗaya ƙofar shi yasa bai amsa sallamarta ba. Har ta juya ta ji motsin buɗe ƙofa. Ta yi tsammanin shi ne yake yunƙurin shigowa daga hanyar falo. Shi ɗin ne, amma ba ta ƙofar falo ba. Ta wata ƙofa ce daban wacce tsabar kyawunta ba ta yi zaton ƙofa ce ba tun farko. Idanunta da nasa suka haɗe. Nan take gabanta ya yi dam, numfashinta ya nemi ɗaukewa daga cikin huhunta a yayin da ruɗani ya saukar mata. Yusuf ne tsaye kusa da ƙofar daga shi sai dogon wando. Ya nufo wajen da take da alamar mamaki a idanunsa. Ita kuwa ta zama kamar wata ƙanƙara a girke a waje guda. Sai da ya tsaya a gabanta tukunna ta lura mamakin ya kau, fuskarsa ta yi fayau. A wannan lokacin Asiya bata san ko numfashi take yi ko ma iska tana shiga da fita cikin ƙirjinta ba. Da kyar ta iya ƙoƙarin tsayar da idanunta akan fuskarsa ba ƙirjinsa ba, wurin da ke bayyana faffaɗar kafaɗarsa da ma cikar halittarsa. Ta daɗe da sanin yana da waɗannan, amma bata taɓa ganinsa ba riga ba. Bata ma taɓa ganin wani namiji a haka ba. Sun samu wasu daƙiƙu babu wanda ya magana, ƙarshe shi ya ce, "Ɓata kika yi ne? Ɗakinki yana ta arewa." Numfashinsa ya yi kusa da fuskarta, sannan ya sakar mata wani murmushin da ya sa ta ƙara faɗa cikin ruɗani. Ta daure ta ce, "Dama wajenka na zo, kuma na yi sallama ban ji kowa ba, sai na shiga, ban san zan koma kawai sai wani lokacin." Yusuf ya faɗaɗa murmushinsa, hakan ya ƙara masa kyau. Wayyo Allah! Zuciyarta ta shiga harbawa kamar za ta faso ƙirjinta. Har ganin take idan ya lura da kyau zai iya ganinta ta kayan da ke jikinta. Nan take ta ɗan kame jikinta da hannayenta. Doguwar riga ce a jikinta, amma ji take kamar bata saka komai ba. Ya ce mata, "Kwantar da hankalinki, wasa nake miki. Shigo ki zauna mana." Yana gama furta hakan ya nufi wardrobe ɗinsa ya buɗe, ya fito da riga ya shiga sakawa. Ya sake kallonta a lokacin da yake saka botul ɗin rigar ya ce, "Bismillah mana.
Ga bakin gado nan ki zauna. Kar ki damu, ba na cizo. Kanta ya koma ƙasa. Bata zaunan ba kuma bata motsa ba. Shi kuwa yi yake kamar dama sun saba yin hakan ne kullum. Ya matsa kusa da ita ya maimaita, na ce ki zauna a bakin gado. Dan na tabbata ko me ya kawo ki ba zai yi kyau ki faɗe shi a tsaye ba. Ta haɗiye yawu da kyar, sannan dan kar ta nuna masa ta damu da shi sosai sai ta koma gefen gadon. Ta ɗan ɗofa ne a zaune. Ji take kamar za ta zauna ne akan ƙanƙara. Jikinta ko ya shiga ɓari a hankali. Yusuf ya ja kujerar da ke girke a gaban teburin rubutunsa zuwa bakin gadon ya zauna. Ya kalle ta sosai, fuskarsa da ɗan murmushi ya tambaye ta. Kin tabbata kin zauna? Ta kalle shi sannan ta gyaɗa masa kai. Ya ci gaba da cewa kar fa ki faɗi ƙasa. Kusan murya a shaƙe ta ce na zauna, babu damuwa. Ya ɗaga kafaɗarsa ya sauke ya ce, to idan kin ce haka, ina Amatullah? Har yanzu tana wajen umman ne? Nan take zuciyarta ta koma kan wannan layin tunanin. Amatullah, dama abin da ya kawo ta gabansa kenan. Kuma abin da take buƙata kenan don ta rage zugin da ke zuciyarta a halin da take ciki. Eh, Umma ta buƙaci ta kwana a wajenta. Ta kusan cije harshenta. Me yasa ta faɗin haka? Ai sai ya ɗauka da wani manufar ta shigo ɗakinsa. Ta ɗan gyara zamanta kaɗan ta shiga murza yatsunta na hannayenta da na ƙafafuwanta. Hakan yakan faru ne idan ta shiga taraddadi. Ta daure ta ce, dama a kanta na zo, don na baka haƙuri. Ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ci gaba da cewa, don Allah ka yi haƙuri. San ban yi tunanin da ya kamace ni ba. Na fi kowa sanin irin sadaukarwar da kai da kuma irin kulawar da kake wa Amatullah, wanda ba kowa ne zai iya yin hakan ba. Sai gashi na ɗauki son kaina na saka a farko ba tare da na yi la'akari da yadda kai ko Umma za ku ji ba. Idanunta suka ciko da ƙwalla. A gaskiya tunanin kanta kawai tai, yadda bayan ta rabu da Amatullah rayuwarta a gidan Yusuf za ta kasance. Shin zai nemi su rabu ne ko kuma zai ci gaba da riƙe ta? Idan ya riƙe ta alhalin akwai wacce yake ƙauna kuma ta mallake zuciyarsa, ita me ta zama? Yusuf ya ɗan nisa ya ce, ban taɓa kawo zargin kina son kanki a zuciyata ba. Ina ganin ni na fi kowa son kai a cikin wannan al'amarin. Idan aka yi la'akari da hanyar aurenmu, ni na tsara na yanke komai don cikar burina, ba tare da na damu da naki burin ba. Ta yi saurin katse shi, ka yi la'akari mana. Har fa gurbin karatun gaba da sakandare ka nema min. Haƙiƙa ka cika alƙawarinka. Yusuf ya nisa sannan ya ce, a gaskiya na yi amfani da hakan ne don na jawo hankalinki ki amince. Dan ba kowa zan samu ta amince ta zama uwar jaririya a dare ɗaya ba. Ko na samu ma da zarar ta shigo gidan za ta watsar da ita ta shiga bin son zuciyarta. Amma sam ke biki gaza wajen kulawa da Ama ba. Ko Mariya ce iya abin da za ta iya yi kenan. Duk da cewa bata sake sosai ba, kanta kamar ya fashe dan daɗi. Tunda bai ga gazawarta ba, hakan ma ya wadace ta. Shi yasa take jin takaicin rabuwarta da Ama. Don kuwa ta san da Mariya ce ba za ta taɓa yadda ta rabu da ita ba. A mafarkinta ba? In ce Mariya ce ta tsallake ta bar Amatullah ɗin ta shiga duniya tun farko. Me zai sa ta ganin cewa za ta ƙaunace ta kamar ita ta haife ta, alhalin uwarta ma watsar da ita tai? Me yasa take ganin kulle kanta shi zai canza komai? Ta ɗan yi murmushin da bai wuce haƙoranta ba ta ce, na so na riƙe ta, na nuna mata nau'in son da ya kamata, saɓanin wanda mahaifiyarta ta nuna mata. Sai da ta ji cikin bakinta ya cike da wani yawu mai ɗaci. Babu yadda za ta yi ta haihu, sannan ta jefar da yarinyar ta shiga duniya. Shin Mariya tana tunanin Ama kuwa a duk inda take? Tana nadama abin da ta yi kuwa? Hakan zai sa ta jiyo ta dawo ko kuwa za ta ci gaba da son zuciyarta ne? Yusuf ya ce kowane ɗan adam da irin halittar da Allah ya masa da kuma baiwa. Haka zalika Allah yana tura ma kowa jarabawa da ya ga dama. Mu ma a cikinta muke, ke ni da Mariya. Don haka karki zargi Mariya don ta nuna rauninta fiye da jarumta. Karki kasance mai hukunta wani akan halayyarsa. Ki bari, Allah ne mai kowa mai komai, shi ya san daidai. Ta kalle shi tana cike da mamaki. Shin baka jin haushin abin da Mari ta yi? Ba kai fushi da abin da ta yi wa Amatullah ba? Ya amsa, ban so abin da ta yi ba, amma ban riƙe ta a zuciya ba. Na san duk wurin da take zuciyarta tana tunanin Amatullah. Don ko abu ne mawuyaci mace ta haifi ɗa sannan ta shiga duniya. Wata rana za ta waiwayo nan don Amatullah. Shi yasa nake son ta samu kulawa sosai kafin Allah ya kai mu lokacin. Idan har tana raye a lokacin, Asiya ta faɗa a zuciyarta, ko ma Amatullah ɗin ta mutu ba? Gashi gobe za a raba ta da su har abada. Ta ji zuciyarta ta ƙara yin ɗaci. Ta nisa murya ƙasa-ƙasa ta tambayi kanta fiye da shi. Yaya rayuwar Amatullah za ta kasance idan har ta girma ta san yadda ta zo duniya? Ba ta san siyafin da kamar yadda ta san shi ba, amma bisa alama ba za su yi sanya wajen jifar Amatullah da mugayen kalamai ba idan ta girma. Ji take har ta mutu ba za su daina kiranta da shegiya ba a gidan. Shi ma ya nisa sannan ya ɗan dukar da fuskarsa kusa da tata ya ce, bai dace mu yi wannan tunanin ba.
Dan abin da Allah ya ba mu ikon yi shi muka yi a yanzu. Ni da ke ba za mu hana ta baƙin ciki ba idan Allah ya sa ta girma. Sai dai za mu iya sassauta mata shi ta hanyar ba ta so da ƙauna, mu kuma ba ta kulawa ta musamman. Ta ce haka ne, domin ƙaddara ta riga fata. Ƙwarai kuwa hakan yake. Nan kuma ta sake jin takurar idanunsa a kanta. Zuciyarta da hanjinta suka cakuɗe suka yi yamutsi. Ƙwaƙwalwarta ta sake faɗawa ruɗani. Idanunsa ƙyam a kanta baya ko ƙiftawa. Kyawawan idanunsa. Ita ma ta kalle su, ta riƙa jin wani haske yana fita daga gare su, yana taɓo can cikin ruhinta. Numfashinta ya yanke yana fita da kyar. Gara ta fita tun bata narke ba. Dare yayi, zan je na kwanta. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Idanunsa cike da tambaya, ƙarfe 9:30? Eh, zan kwanta ne, domin zan tashi da wuri gobe idan Allah ya sa muna raye. Sannan babu mamaki cikin dare a kira ka a asibiti. Daga nan ta masa sallama ta koma zuwa ɗakinta. Nan ta shiga jin kaɗaici kamar ita kaɗai ce a cikin gidan. Ba a matalla sannan babu Yusuf. Ya za ta yi? Ba kuma wai tambayar yadda za ta yi a daren ranar ba ne, a'a, na tsawon rayuwarta take nufi. To ko dai sallar nafila za ta fara yi tun daga yanzu, ko kuma karatun Ƙur'ani. Ƙarshe dai ta kwanta akan gadon a karo na farko ta murginawa tana tunanin Yusuf da irin kyawun surarsa da murmushinsa wanda yake tsimata. A dai juri zuwa rafi, masu iya magana suka ce wata ran za a fasa tulu. Ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.